Wanda duk ya kisan kai da gangan, ya kashe mutum da gangan, ka ɗauki makami, taɓarya ko sanda, ko ka ɗauki gatari ko gariyo ko matsefata ko bindiga ko wani abu da ake yin kisa da shi, ko ka hankaɗo mutum daga sama, ko ka shayar da shi guba, ko ka tura shi gaban mota ta taka shi, ko ka turo shi daga sama ya mutu, ko ka shayar da shi guba, ko ka je ka ba da shaida da ta ƙarya a kansa da za ta bayi zuwa ga kashe shi, da sauran irin dai duk abu da ake ganin kisa ne na ganganci. To Allah ta'ala ya ce wanda ya kisan ganganci, Allah ta'ala ya tanada masa manya-manyan bala'o'i guda huɗu, wanda kowane ɗaya ya ishe shi bala'i. Na farko, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, ya ce muta'ammidan saboda kisan kai a musulunci kala uku ne. Akwai qatalul amdi, shine kisan da aka yi shi da gangan. Akwai shibhu amd, wanda aka yi mai kama da ganganci, ba a yi niyyar kisa ba amma an yi ganganci a cikin aikin. Sannan kuma akwai kisan qatalul khata'i, wato kisa bisa kuskure, ba a yi niyyar yin kisa ba, sannan ko ba a yi aiki don a yi kisa ba, da aikin da niyyar duk babu maganar kisa a ciki, sai kuma kisan ya zo. To waɗannan kashe-kashen kowanne an faɗi yadda shari'a ta ce a yi shi. Wanda ya kisan kai da ganganci, man yaqtul mu'minan muta'ammidan fa jaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. Kai ko ka san cewa ba a ma ga wani laifi da Allah ya taro masa wato bala'o'i aka ɗora uƙubobi da yawa wato a kansa ba kamar kisan kai da ganganci. Wa man mu'mina muta'ammidan fa jaza'uhu jahannamu, kaga aka ce sakamakonsa jahannam. To ka san ko jahannama da ita ce sakamakon farko na wanda ya kisan kai da gangan, fa jaza'uhu jahannam. In baka san jahannama ba, ka buɗe alqur'ani cikin suratu Naba, inna jahannama kanat mirsada lit-taghina ma'aba labithina fiha ahqaba la yadhuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa ghassaqa jaza'an wifaqa. Wannan shine jahannama, shine ta'arifin jahannama. In baka san jahannama ba, to inna jahannama kanat mirsada, ita ce matattara, madakata, wato ta dukkan wani azzalimi, wani macuci, wani mai ɗagawa. Litaghina ma'aba, makoma ce ta masu ɗagawa. Labithina fi ahqaban, za zauna a cikin ta hukubi hukubi, shekara bayan shekaru, shekara bayan shekaru za a dinga musu. La yadhuquna fiha bardan, duk wani abu mai sanyi ba za su ɗanɗana shi ba, wala sharaba ko abin sha, illa hamiman, sai ruwan zafi, wa gassaƙa, da kuma ruwan gyambo, ruwan ciwo, ruwan sirkami. Jaza'an wifaqa, sakamako ne da ya dace da irin aikin da suka yi. To wannan shine sakamakon farko da wanda ya kisan kai.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.